Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin a dangane da lamarin yadda ƙasar Nijar ta samu wani gagarumin ci gaba tun bayan juyin mulki. Wanda a yanzu haka Minista Ali Muhammad ya fito ya bayyana wasu abubuwa wanda ya kamata duk ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurara. A yanzu haka ya bayyana cewa a gwamnatin nan da ake ciki ta Abdurrahman Tchiani, ƙasar Nijar ta biya bashin da ake binta gaba ɗaya. Haka zalika ta ƙara kawo wasu gagaruman ci gaba wanda a yanzu haka za ku ji daga bakinsa. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku rahotannin kai tsaye domin ku ji yadda kanun labaran ya kasance. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari kanun labaran. Kamar yadda a yanzu haka za ka ji wasu ci gaba da aka samu a ƙasar Nijar tun bayan juyin mulki da aka yi, haka zalika da kuma ayyukan da aka gudanar da waɗanda za a gudanar a nan gaba a dangane da mulkin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka Ali Muhammad Lamine Zeine ya fito ya bayyana wasu abubuwa waɗanda ya kamata ɗan ƙasar Nijar ya tsaya saurara ya ji kanun labaran. Kamar yadda ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Firaminista ya ci gaba da cewa, kamar yadda kuka sani, tsawon shekara ɗayan nan da muka yi muna wannan jagoranci, mun gudanar da ayyuka na cigaban ƙasa daban-daban a cikin aljihun gwamnati ba tare da mun je ƙasashen waje ko a wurin waɗansu ƙungiyoyi na duniya ba mun tara hannu domin a bamu wani taimako ko mu yi wata bara mu zo ba. A'a, a nan cikin gida muka tattara kuɗi tsakaninmu wa mu wa mu muka gudanar da ayyuka na kyautata tsarin kariyar ƙasarmu Nijar a fannin tsaron ƙasa. Mun sayi makamai na sojoji domin kare ƙasar nan, mun ba sojoji horo, mun ƙara ƙarfafa musu gwiwa musamman saboda tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne muka biya alawus na ma'aikata a kowane wata tsawon shekara ɗaya ba tare da an yi ƙasa a gwiwa ba. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne har wayo muka biya alawus na ɗalibai da 'yan makaranta, kai har ma da bashin alawus wanda ɗalibai ke bin waɗancan gwamnatoci da mun ka hambare, sai da mun ka biya su kakaf a cikin wannan shekara, kuma a cikin aljihun gwamnati ba tare da mun yi wata bara a wata ƙasa ba. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne muka sai abinci. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne muka sai abinci kala-kala domin tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi wajen rarraba musu shi a kyauta, a wani ƙaulin muna sayar da shi a farashi mai rahusa. A cikin aljihun gwamnati ne har wayo muka sai magunguna domin samar da domin kula da ƙoshin reprise. A cikin aljihun gwamnati ne har wa yau muka sayo magunguna domin kula da ƙoshin lahiyar al'ummarmu a duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne muka yi gine-ginen waɗansu gidajen likitoci da kuma wurare daban-daban na kayayyakin aikin likita waɗanda aka tura a cikin sassa daban-daban na ƙasar nan saboda kula da ƙoshin lahiyar al'umma. A cikin aljihun gwamnati ne har wa yau muka sayo kayan noma da takin zamani da iri domin rarraba shi a cikin karkaru daban-daban saboda manomanmu su samu su gudanar da ayyukan noma a cikin sauƙi. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati a cikin wannan shekara ɗaya muka sai janareto manya domin ƙarfafa kamfanin nan namu na wutar lantarki na ƙasa ta yadda zai iya wadatar da ƙasarmu Nijar da wutar lantarki wadda 'yan ƙasa ke buƙata.
To dangance da haka, in ji Firaminista, tunda mun riga mun gano idan muka tashi muka tsaye da kanmu, muka rungumi juna, to za mu iya mu hidda suhe a wuta. A yanzu kam ba wanda ya isa ya mayar da hannu agogo baya a cikin wannan sabuwar tahiya, wannan sabon lumfashi da ƙasar Nijar ta riga ta samu. Saboda haka Firaminista ya ce a daidai wannan gaba, kamar yadda kuka sani, wannan ƙoƙari duk da muka yi, dukkanin wannan ci gaba da mun samu, mun samu ne tare da ba hannun ƙasashe makwabta waɗanda suka dafa muna tun farkon wannan al'amari, suka yi mana tsaye, cewa da ƙasar Mali da Burkina Faso ƙasashe ne makwabta gare mu kuma 'yan uwanmu. Firaminista ya ce kamar yadda kuka sani, waɗannan ƙasashen guda biyu da mu da su ne a ranar 6 ga watan Yuli na wannan shekara da muke ciki ta 2024 a nan babban birnin Yamai muka yi taron farko na shugabannin ƙasashe na ƙungiyar ƙawancen ƙasashen yankin Sahel AES. Taro wanda aka kammala a cikin nasarori da dama. Dangance da haka, Firaminista ya ce ina ci gaba da aika saƙo na sahihiyar godiya zuwa ga ƙasa makwabciya gare mu, ƙasa aminiya, cewa da ƙasar Togo da shugaban ƙasar Faure Gnassingbé, waɗanda su ma suka taka rawar gani sosai a cikin ba da goyon baya mai muhimmanci ga ƙasar Nijar a cikin wannan kokowa. Haka zalika Firaminista ya ce ba zan manta da ƙasar Chad ba da shugabanta mai girma Muhammad Idris Itno, wanda shi ma ya ba mu gudunmawa sosai a cikin wannan kokowa da muke yi. Ƙasar China, in ji Firaminista, tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe na duniya waɗanda tun da aka yi wannan juyin mulki ta sake nana tama Nijar alƙawalin ci gaba da ya mata rikiya a cikin ayyukanta daban-daban na bunƙasa tattalin arzikinta da kuma ci gabanta. Ƙasar China ba ta yi ƙasa a gwiwa ba tsawon shekara ɗaya tana tare da al'ummar Nijar da gwamnatin Nijar. Ƙasar China ko da saken ɗaya, in ji Firaminista, ba ta yi lissahin cewa za ta yanke hulɗarta tsakaninta da Nijar ba. Ƙasar China ta ci gaba da hulɗa da cuɗanyar juna tsakaninta da Nijar tsawon wannan shekara guda da muke ciki. Abin da ya sama kenan kamfanin Soraz da ke haƙo da arzikin mai bai tsaye da aikinsa ba sam, ya ci gaba da gudanar da aiki tsawon shekara ɗayan nan da muke cikin wannan ƙangi, wannan takunkuma da aka saka muna na duniya, saboda China ta yi tsaye tsayin daka wannan ɗin ba zai faru ba har abada. Firaminista ya ce da za ku yi lissahi ku ga da a ce ƙasar China ita ma ta bi wancan takunkumin, an tsaye da haƙo da wannan mai, da ya Nijar za ta iya ta kasance babu man fetur, ba isansi, ba gazuwal a cikin ƙasa, matsalolin da sun ƙara ƙamari fiye da yadda ake zato. To amma Allah da ikonsa ya sa ƙasar China ta zamana tare da mu, muka ci gaba da cuɗanyar juna tare da ita. Haka zalika ƙasar Rasha, ƙasar Turki, ƙasar Iran, ƙasar Morocco, ƙasar Guinea Equatorial, dukkaninsu a yau muna jinjina musu, in ji Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, game da irin goyon bayan da suka ba al'ummar Nijar domin Nijar ta samu ta tabbatar da cikakken 'yancinta a duniya. Dangance da haka, Firayim Minista ya ce babban jinjina ta tabbata ne ga jami'an tsaron ƙasar Nijar waɗanda tsawon shekara ɗaya suke ci gaba da gugurmaya, suke ci gaba da gumurzu domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan. Dangance da haka ne ma a ranar 3 ga watan Agusta nan da muke ciki, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ya ga ya dace a ba su wannan gala ta yabo, gala ta ƙasa, gala ta zarumta, gala mai suna galar Sarauniya Mangu, wadda ke nuna ɗiyauci da zarumta a nan ƙasar mu ta Nijar. Wannan abin jinjinawa ne kuma abin alfahari ne. Mun gode jami'an tsaron ƙasar mu ta Nijar, in ji Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine. Ya ce a nan gaba ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa da ministan cikin gida za su zo su yi fashin baki a game da irin sakamakon alherin da aka samu a cikin wannan gugurmaya da kuma irin yadda jami'an tsaron ƙasa suka jajirce domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Haka zalika na ji ka ji kanun labaran a dangane da yadda ƙasar Nijar ta samu ci gaba tun bayan juyin mulkin da aka yi. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa sun bayyana cewa babu ranar dawowa Bazoum kan kujerarsa, domin a yanzu haka Abdurrahman Tchiani gaba ɗaya ya siye zuciyoyin 'yan ƙasar Nijar da alkhairin da yake musu. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya ƙara tsare shi ya kuma ƙara bashi tausayin talakawansa ya ci gaba da taimaka musu. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.